Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yarda, da ya cika shekara 20 da rayuwar shi, duk wani fanni na ilimi na zahiri ya karance shi, ya hardace shi, ya taskace shi. To sai ya gaba abin da yake da buƙata yanzu illa kuma ya shiga cikin ilimin baɗini, ya haɗu da mazaizai na sufanci, waliyai da Allah ya ba su yarda shi, suka aikata abin da Allah ka so na yarda, ya yarda da su, ya ziyarce su domin ya samu albarkacinsu, shi ma ya shiga cikin zurin sufaye. To shine ya shita yana ɗan shekara 21. Mun ji farko wanda ya fara gamuwa da shi shine Saidi Muhammadu Tayyib. Sannan kuma bayan ya gamu da Saidi Muhammadu Tayyib, sannan ya haɗu da Shehu Ahmadu Sakali. Bayan ya haɗu Shehu Ahmadu Sakali, sannan ya haɗu da Shehu Muhammadu ibn Hassan Alwanjali, ko? Wannan su ne wanda Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yarda, ya fara haɗuwa da su. To shine shi Saidi Muhammadu Arabi bin Sa'ihi cikin sharhin Bughyatul Mustafidi ya ce muna, to shi Shehu Muhammadu Tayyib ɗin nan, ya ce almuradu bihi, wanda aka nuhi da Shehu Muhammadu Tayyib shine a Shehul Kamilu, shehi ne mai cikakkiyar daraja, wal ariful wasilu, masanan Allah wanda ya sadu da sanin Allah. Babba da kai kai mana surutu cikin masallaci, in ba karatu za ka sani ba, ko abu da take kai waje. Alƙutubu shine ƙutubi, Maulana At-Tayyib shine Maulana Muhammad Tayyib bin Muhammad Al-Saljimasi, mutumin Saljimasa, Al'alami nasaba shi kenan. Dafina Wazana, wanda yake kabarin shi yana can garin da ake ce Mawazana a cikin dai Magarib ne. Asluhu, asalin shi ta ban tsallake, radiyallahu anhu, Allah da shi wani aslafiyar kirami, Allah ya dada marigayansa, ma'ana uwayen shi da kakanni su ma Allah ya dada su. To wannan shine farkon wanda Shehu Tijjani ya sadu da shi. Sannan kuma sai Ahmadu Sakali. Shi kuma Ahmadu Sakali, shi ko kabarinsa yana Fas, ya ce da fina Fasin, yana kabarin shi yana nan a Fas. Shehu Tijjani shi ma hawa yau sai ta ziyarce shi a Fas. Kun ga tun Shehu Tijjani yana shekara 21, tun yana Algeria kenan, tun yana Algeria, tun yana aini Mali. To lokacin ne ya gama duk karance karancen shi na zahiri, da ya shekara 21 ya shiga kuma ziyarar bayan Allah. To koga ya taɓa zuwa Fas kamin ta zama gidan hijirar shi, ya tafi Fas ya ziyarci Saidi Ahmadu Sakali al-Idrisiya, ita Fasul Idrisiya, ma'ana Fas wadda Maula Idrisul Asgari na ɗan Idrisul Akbari ya gina ta, ya sara ta. Wahidu arkan tariqatul Halwatiya radiyallahu anhu, wal ishara bi qawli alayka hazainika ay ila hazaini shihaini jalilaini wal minan jam'u minnatin. To ba shi wannan duk ba shi da makaranta. Ma'ana ya shi Shehu Ahmadu Sakali ɗaya daga cikin rukunai ne na ɗariƙar Idrisiya, yana cikin manya-manyan jigajigan shehunai waliyai na ɗariƙar Idrisiya, ɗariƙar wato wannan ne Ahmad bin Idris. To su ne manya-manyan jigajigan ɗariƙar Ahmad bin Idris. To sai Shehu Tijjani sai ziyarce shi a Fas. To shi ne da yake cewa a su yake nuhi da cewa wa gairu hazainika, da wasu waliyai waɗanda ba waɗannan biyu ba. Da ya zo Wazana ya ziyarci Muhammadu Ɗayyib, ya zo Fas ya ziyarci Ahmadu Sakali, To ya ziyarci wasu waliyai ban da su. Ya dai an ce wannan salihi ne, sai ta ziyarce shi ya samu addu'a, ya karu da shi ma ya karu da shi. To illa shi malam shi Ibnu Baba bai kawo wasu ba sai wa'yanga, saboda zamansu su ne manya-manya waliyai sanannu wa'yanda an wannan yankin, shi yasa sai keɓance su da ambato. Amma wa gairi hazainika ta nuna ya ziyarci wasu banda wa'yanda. To sai wali na uku da Shehu Tijjani ya ziyarta shine Muhammad ibn al-Hasan. Shine ya ce alwali salih wal arif al-arif al-mukashifu Sayyidi Muhammad al-Hasan, Muhammad ibn al-Hasan al-Wanjali, nisbatu libani Wanjala, qabilatin ma'rufa bi Jabal az-Zabibi. Wal isharatu bi qawli li hadha al-kamili lishaykh radiyallahu anhu. Wa Shazili huwa sharikatu, huwa shaykh tariqa wa imam ahli haqiqa Maulana Abul Hasan Shazili radiyallahu anhu. Yace ya zaci Muhammad ibn Hasan al-Wanjali. Shi Muhammad bin Hassan wali ne salihi wanda Allah ya ba shi kashfi, mabucin kashfi ne. Da ka zo wurin shi ya kalle ka, duk abin da Allah labarin ka zai yi bayani, abin da ke tahe da kai da abin da rayuwarka take kunshe da shi duka sai maka bayani. Labarin kashfi ba abu ne wanda yake mai ban ma ba ma abun da za a yi kokwanton shi ba ne. Malaman maramli in suka zauna wajen su suka buga taurarin su, sai su baka labarin rayuwarka. To balle waliyi, balle waliyi. Na wani aboki da ya zauna Gusau, Allah ji kansa, Malam Abdulmagis. Shi wani Allah ji kansa, shi ma Alai Lawali ya taɓa zuwa ya ziyarce shi. Da ya ta ziyarce shi, sai Malam Abdulmagis, sai shi Alai Lawali ya ce ya taɓa mashi ƙasa, ya mashi ramli, dan shi mutum ne mai zuwa wajen malamai, amma su taɓa mashi ƙasa su mai ramli. Sai Abdulmagis ya ce a shi ba sai ya taɓa mashi ƙasa ba. To da ya kalle shi, dinga ba shi labarin rayuwar shi, to tun sai jibi ya kare mashi, sai ya fashe da kuka. To balle waliyai salihan bayan Allah wanda kawai salati ga Annabi suke yi, sai komi da komi ya haske ya cika zuciyarsu, da sun ganka da ka zo sai ka zauna, duk su ma bayanin komi. To sa aka shi Muhammadu bin Hassan shi wali ne kashifi, da ka zo wurin shi komi sai ya bayyana maka. To Shehu Tijjani ya tafi ya ziyarce shi, ya ce ci mai da Alwanjali, ai dan kabilar Wanjala, wata kabila ce ta Larabawa sanannu da Ajabalul Zabib. To nan yake zaune a Jabalul Zabib. Shine Shehu Tijjani ya ziyarce shi, cewa da yayi lihazal kamili wa qala wa huwa allazi qala li hazal kamili, ko da ma je mun fassara, yace wa Shehu Tijjani shine alkamili din, cewa da yayi ba makawa sai ka riski muqamin Abul Hasan Shazili. Mun riga mun faɗi Shehu Muhammadu shine Shehu Abul Hasan Al-Shazili, ƙurbin nan sananne wanda muka ba da misalin bayanai ne gajiya. To ya ƙulu inna sha'a radiyallahu anhu safara min baladi ila Fas al-Adrisiyya wa ma bi izaiha min ad-diyar al-maghribiyya bi qasdi al-usuri ala man ya'khudhu bi yadihi wa yusilu ila hadratil ma'rifa. Wa qala in kana min jumlati man qasada zalika al-matlabi wa atahu as-sayyid al-jalil al-majid al-asilu al-khashi al-munib al-halim al-awahu qutb zamanihi wa misbahu ali awanihi الشيخ أبو محمد مولانا الطيب ابن القطب سيدي محمد بن القطب مولانا عبد الله الشريف خلفة آبائه الفضلاء الأعيان القائم بآباء التربية والترقية بعدهم في زاويتهم الشهيرة بوازانا، وكذلك القطب الكبير والعلم الشهير فارس هلبتا هذا الشأن المختص فيه بالتمريض مولانا أحمد الصقلي الشهير بفاس رضي الله عنه وقدس سره العزيز، وغير وكذا غير هذين الجليلين الشيخين العظيمين الإمامين الأكرمين ممن كان من أولياء عصره من أهل المنن الربانية والمواهب الرحمانية، مثل عارف المكاشف سيدي محمد بن الحسن رضي الله عنه الذي قال له أول ملاقاته معه قبل أن يكلمه بشيء: لا بد أن تدرك مقام القطب الكبير مولانا أبي الحسن الشاذلي رضي الله anhu وعنا وعن أولياء الله أجمعين. To shine bayan ya muna gurguje fassara, to sai ka muna tarjuma tasu su gabaki ɗaya.
Sai ce Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya tahi daga Aini Mali ya tahi Fas al-Idrisiya ba don komi ba sai dan ya sadu da wasu manya-manyan jigajigan mauliyai ma'abuta ilmin tasawuf, don su riƙa hannun shi, shi ma su ba shi abubuwa na askaru wanda za su wanke zuciyar shi, shi ma ya tarbiyya ta ruhi. Ya ziyarci Fas da duk garuruwan da ke gehe-gehenta, duk sai da abin nan ya kaɗaɗe su wajen ziyara. To farkon hitashi ya ce jimlar da ya gamu da su, ya gamu da wali mai girma, mai asali, mai jin tsoron Allah, mai komawa ga Allah, mai haƙuri, mai nushin zuciya wajen bauta Allah, ƙurbin zamanin shi, fitilan mutanen zamani ne, shine Maulana Addayyib. Kusan na ce muku shi ƙudubi ne, uba ne ƙudubi ne, kaka ne ƙudubi ne. To shine ga tarjuma shi ma Muhammadu Arabi Nisa'i sai ce ƙudubin nan Ɗayyib ɗan ɗan ƙudubi Muhammadu ɗan ɗan ƙudubi Abdullahi Sharif, dukkansu. Shi Abdullahi Sharif shine wanda ya halwa da ni muku bayani jiya ta salamu sallallahu alaihi Muhammadin abduka nabiyika rasulin nabiyil lumi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Ni ce wa kullu yana 100,000 da 20,000 da 4,000 har ya sadu da annabi. To kuma dukkan su qurbai ne, sun samu yadda Allah. Sannan ya ziyarci ƙurbi mai girma, malami sananne, wato sadauki a fagen wanga sha'ani na sufanci, wanda Allah ya keɓance shi da tsere matsarin shi a cikin wannan fanni, shine Ahmadu Sagali wanda yake a Fas. Allah tsarkake asirinsa. Sannan ya ziyarci a Muhammadu bin Hassan, shine wanda mun kawaɗi suna haɗuwa kawai sai ce ma Shehu Tijjani ba makawa za ka samu mukami a irin na Abul Hasan Shazili. To shine Muhammadu bin Hassan. To shine Saidi Muhammadu Arabi bin Sa'ihi ya muna wannan bayani, ya ce to dalilin haka ne shi Ibn Baba sai ya tsara waɗannan baituta guda uku. Fakana min jumlati ma atahu min awliya asrihi al-awahi sayyidina tayyib hilfatul falal wa farsil hilbat Ahmad as-Sagal wa ghayr hazaini min ahli al-minan fa sayyidi Muhammad Najl Hasan wa huwa allazi qala li hadha al-kamili la budda tudriku la budda maqam ash-Shazili. To sai ya faɗa muna wannan baituta, so mu ja wani baiti da gaba.
وبعد ذا رجع للسكاري ثم أتى مدينة الجدان ودرس التفسير والعلم الوجد في قرء باب المالك الولى الصمد واحتاذ ما احتاذ من العبادة والحزم والتشميل والإفادة فبرقت بوارق الفتح عليه وظهرت حوارق العز لديه وكان يبتتن من مرآه لحسنه جميع من رآه.
Wa badu za, bayan ya tahi a wannan Fas da abin da ke garuruwan nan ya sa da wannan waliyai da ya ambata manyan jigajigai guda uku da ba su ba, to sai sake dawowa lissahara zuwa Saharar Magrib, wato zuwa ga Saharar Magrib sai Shehu Tijjani sake dawowa nan ya zauna. Summa ata Madinatul Jidari, sannan ya zo Madinatul Jidar, ita ce Tilmisana. Bayan ya dawo Saharar Magrib, daga nan kuma ya tashi ya sake koma garin Tilmisana. So a Tilmisana ne wadan rasa tafsira, ya karantar da tafsiri. A can ga tarihin rayuwar shi ma'ambata da ya zo Tilmisana ya zauna shekara 17 go? Mun ce ya zauna shekara 17. To yana karantar da tafsiri, tafsiri kawai ke ta karantar da mutanen Tilmisana shekara 17. Wal ilma, da sauran fannona na ilimi yana ta karantar da su, da tafsiri da sauran fannona, tafsiri da sauran fannona, sai da ya shekara 17 cikin gari na yana bako yana karantarwa. To wajadda, sannan ba haka ɗaya tsaya ba, sai da ya dage, ya dage, ya ta ƙoƙari fi ibabil malikil maula, cikin ƙwanƙwasa ƙofar Ubangiji mamallaki as-samad, abun nuhi da buƙata. Da sai ai karatu da dare a ta ibada, da sai ai karatu da dare a ta ibada. Haka Shehu Tijjani ya zauna a Tilmisana shekara 17. Fatara maktara, ya zaɓi abin da ya zaɓa min ibada, daga cikin nau'o'an ibadu waɗanda zai riƙe ya ta yi, tunda lokacin ya samo kayayyaki daga Saidi Muhammadu Ɗayyib, Ya samo wasu daga Ahmadu Sakali, ya samo wasu daga Muhammadu ibn al-Hasan al-Wanjali. Kowa ya ba shi wani abu na askarai. To da ya baro ya dawo ya zo Tilmisana yana karantawa, to fa tara mahtara min ibada, sai zaɓi abin da ya zaɓa daga cikin nau'o'an askaran da ya zo da su na ibada, sai ya ɗauki wasu wanda ya riƙe. Shi ne sa kullum nake ce muku ku samu wani abin da za ku riƙe ku ta karantawa, saboda in kun ka riƙe abu guda kuna karantawa, sai tasirin abun sai ya nasu ga jikinku. Amma in ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, ka ɗau wannan, dukkan raketa kana ta yi, sai ka rasa gane wanda ya kama jikinka, ruhin kai saba da shi, ka samu haske daga gare shi. Ina ta mun fahimta. To in ka samu lokaci ka ɗau kwana 30 ko 40, tun da dai su maya sun ɗauka 40 ga al'amarin, sai 40 dai 40. Suna kawa hujja da wani hadisi da suka ce alaihi salatu wassalam ya ce man ahlasa lillahi 40 yawman ambatatil hikimatu fi qalbi. Duk wanda ya keɓanto ya tsalkake ibada ga Allah kwana 40 yana ta ibada, to sai Allah ya hijirar da wata wato baiwa, wani ilimi, wani sani cikin zuciyar shi. To sai ka ce misali ka ɗau kwana 40, ka ɗauki wani nau'in salati ga annabi kana ta yi kwana 40, ka ɗau adadin 7,140 kana yin shi, ko 10,000 ko ma 1,000 kaka iya yi, ka keɓance kai tan shi kwana 40, sai kama jikinka. Amma ba ana nufin cikin kwana 40 kakka karanta komi ba, ya zan shi dai ne za ka fuskanta ga taƙarrubi zuwa ga Allah bayan ka tsaye da farillan. To shi yasa Shehu Tijjani shi ma da ya dawo sai ya zaɓi wasu abubuwa daga cikin kayayyakin da ya zo da su, sai ya zaɓi abin da zai karantawa cikin wannan muddin shekara 17 yana ibada. Wal hazma, da ɗaurin ɗamara. Sannan duk abin da ka shiga kada ka shige shi da rauni, ka ɗaura ɗamara kamar wanda zai je yaƙi, ka yi shiri kamar wanda zai sa rigar sulke, ya ɗau kwalkwalin shi da takobi da mashi da wa duk ya riƙa, ya ɗau ingarman doke shi ya hau zai tahiya. To haka ita ma ibada in zaka sai ka mata ɗaurin ɗamara irin wannan. Wata shmili, ka zage damtsanka, kada ka sa wasa. Wal
Ifada.
Wal ifada, da neman fa'ida. In ka shiga ka ce ka tahi da niyyar za ka amfani da duk abin da za ka yi, don kakka ɗauki kamar za ka tahi ne ko daɗa a dace, a'a, ka yi yanke amfani ne za ka samu. Rabbana ma khalaqta haza batilan. Duk abin da ka yi ka fuskanci Allah, akwai hikima da Allah ya ɓoye a cikin abu. To haka nan kai ma sai ka fuskanci, ka yi hazma, ka shage damce, ka fuskanci Allah da lalle za ka samu amfani cikin abin da za ka yi. To haka Shehu Tijjani ya yi, ya zaɓi abin da ya zaɓa na ibada, ya ɗaura ɗamara, ya zage damce, ya kuma ga lalle ya amfani da abin da ya kai. Amma duk ka kana kokonto ina wasu, ai kai yanke abin nan da ka fuskanta ga Allah samo shi za ka yi. Sai sa Shehu Tijjani a cikin aƙidarsa cewa shi mumini niyyar shi ba ta ratayuwa da abin da ba zai samu ba. Duk lokacin da kaga Allah ya allaka zuciyarka ga wani abu, to ka zage damce, za ka riski abu, sai ka samu. Haka aƙidar Shehu Tijjani. So haka na a zage damce majazubi. Fakana yaftatinu, to ko da ke lokaci ya go. Allah ya ƙara masa da, Allah ya ƙara masa karama, Allah ba mu albarka. Sai ka zama famsat yadda dan zawa kai ma addu'a ka zage damce za ka zama famsat. Allah ya ƙara masa da, Allah ya ƙara masa karama, Allah ba mu albarkar Shehu Tijjani Ibnu Babal Alawi, Allah ba mu albarkacin shi, Allah ba mu albarkar Sayyidi Muhammadu Arabi bin Sa'id, Allah ƙara musu yarda. Allah muna tawassuli da hidimar da sun kai ma addinin musulunci, da hidimar da sun kai ma tariqar Tijaniya, da yadda suka kora bayan Allah, suka aza su, suka shiryar da su zuwa tafarki na Allah. Allah ka biya da bukatocinmu, Allah ka yaye muna damuwa. Allah ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya cikakke da wamamme wanda bai yankewa a cikinta. Masu kawo mana matsaloli, Allah muna maganin su, Allah muna maganin su. Allah Najeriya ce ƙasar mu, ta rayuwa cikinta, ba mu da ƙasa sai Najeriya. Allah ka tsare mu na mu, Allah ka tsare mu na Najeriya mu, Allah ka ba mu dawwamammen aminci da zaman lafiya a cikinta. Alfama sayyidina Rasulullahi, alfama alayansa al-aba'i wa ulil kamali, albarkacin sai da Fatima da Imamu Hassan, Imamu Hussein, Imamu Ali alaihi salamu, alfarma Shehu Tijani da sahabban shi, alfarma Shehu Tijani da halifofin shi na bayyana da na ɓoye. Allah.
Ya yarda da mu. Fatiha da salatul fatiha.
Fatiha da salatul fatihi.
Nan sai ya samu na fahtaza mahtaza.
Mahataza sai ya tara, sai ya tara mahataza, abin da ya tattara ibada na ibada, abubuwan da ya tara.